Sannan an yadda za su tattauna, amma ba zai zama wataƙila dole ya zama ƙa'ida ba duk wata ko duk mako kaza sai an je, wannan ba dole ba ne. Amma tattaunawar da ake yi saboda fahimtar juna. In aka je tattaunawa zance ba kawai hira za a yi ta yi ba irin na samari, ni ɗan mai kuɗi ne, ni mai kaza kaza ne, in na aure ki zan kaza, ai ta faɗa. A tattauna za a yi sosai don ka fahimci wacce za ka aura tana da saurin fahimta ko kuwa tana da wahalar fahimtar al'amura. Sannan ka sani mai sauƙin hali ce ko kuwa bahaguwa ce ko kuma muskila ce ma, duka gane wannan. Sannan ka gane wacce take da haƙuri, ka gane mai mita. Sannan ka gane mai ƙwauro, ka gane mai albabazaranci. Ko ta hanyar ruwa, ana zaune ba gaske da Allah an ci aje a kamo ruwa mana, amma a kwano nake so ko a wani kofi. In ta kawo maka murfin kwanon yana yawo a kai saboda cika, to ka shirya in ka zo abin da ka ka a gidanka na wata ɗaya, wataƙila kwana 15 zai ƙare. Wa ganganci ta yi ɗabi'ar ta ce haka, sai dai kai mata tarbiyya. Wata kuma an kaɗa da gidan da ruwa a gidansu mankas, sai ta zo maka shi a gindin kwano, to ka san tana da ƙwauro, tana da riƙe hannu. To duk wannan a wajen zance ake fahimtar ta. Ita ma in tana da basira ta fahimce ka lokacin da kuka zo zama, ta san haka aka gine ka, kai ka san haka aka gine ta, to sai ku yi haƙuri, sai ku tafi da wannan. Shi sa Annabi alaihi duk iyalansa alayhi salatu wassalam ruwanullahi alaina, zaka ga kowace na tafi da ita ta inda ya gane ta. Nana Aisha radiyallahu anha saboda akwai ƙarancin shekaru da ƙuruciya, in ta aikata abu to yana mata mu'amala ta mata uzurin wannan. Kamar Nana Ummu Salama radiyallahu anha tana da saurin fusata, radiyallahu anha ya san haka take, in ta yi wannan sai ya ɗauki mataki wanda zai daidai da ita, wanda ba zai wahalar da ita ba. Alayhi salatu ba ka iya canja mutum a ginin halittarsa, amma za ka yi haƙuri da shi ka saita shi. To wannan shi ake buƙata a harkar neman aure.